Barka da Sallah, sashen Hausa.
To, kamar dai yadda kuke kallo kuma kamar yadda aka saba, bukukuwa ne na cin abinci saboda taya 'yan uwa da abokan arziki bikin barka da sallah. Saboda haka yau ma za mu ji daga bakin baƙi, abokan aiki da kuma kowa da kowa da suka halarci wannan liyafa. Malam Zahraddeen ɗaya ne daga cikin abokan aikinmu.
Bari in gyara hulata sosai.
mana Mana. Ai hular na a gyare take, malam.
Yawwa, bari in gyara hulata. A nan in ba ka fito koko ka haɗu da Hausawa koko Musulmai ba, ba za ka gane cewa ana sallah ba. Amma kamar wurin da muka yi sallar Idi, ka ga mutane Eh, sosai kuwa, inda masallacin da muka yi sallar Idi ka ga cincirindon mutane kamar a birnin Kano.
Wato har sallar Idi ma. Na'am. Binta, ga masu sauraro yadda sallar ya gudana. Eh.
Ai sallah kamar a gida.
Na'am.
Sallah garau, waina ce nan wurin.
Da kyau. Waina ta Turai ko kuwa ta 'yar Hausa?
Waina 'yar Hausa, 'yar Bauchi.
Ikon Allah, ashe?
Sosai, ga ta nan.
To, 'yar Hausa ko kuwa?
Waina 'yar Hausa, amma bugun Jamus.
To, bari mu ji ke kuwa.
To alhamdulillah, sallar bana gaskiya alhamdulillah, muna wa Allah godiya, an yi azumi lafiya, kuma 'yan uwa gashi nan duk an haɗu, an samu an kawo kayayyakin abinci da dai sauransu kamar da ake gani.
Wato zancen da zan yi ba wani abu zan ce ba, yadda Turawa suke ɗiban waina da sakwara da miyar egusi shine abin. Hango shugaban sashen Hausa a can, Abdulrahim.
To gashi can ko?
Yana ɗiban girki.
Lallai kam za mu je wurinsa mu ji cikin nau'ukan abincin nan wanne ne To ga Yustus shi ma yana ɗaukar wannan abinci.
Ga Yustus.
Yustus, how do you feel the taste of different dishes?
I have not tried yet, but usually everything I ate here is very delicious.
Are you sure?
We have good cooks in the Hausa department.
Okay, thank you.
Na yi farin ciki sosai da wannan sallah kuma wato duk da cewa mukan ɗauki awoyi kafin mu sha ruwa, aƙalla mukan yi awa 17 muna azumi, amma wallahi Abdulrahim, ban taɓa jin zafin azumi ba ko daidai da rana guda.
Ko me yasa?
Abin da yasa gaskiya na yi mamaki, domin a da idan na zo kafin mu ƙare taro, dole muna ƙare taro nake zuwa in je in ci abinci, amma a wannan karon lokacin har ya wuce duk sa'o'in nan 17, wallahi sau ɗaya ne zan iya taɓa cewa ma na ɗan ji kaɗan daga cikin kamar ina azumi.
Amma dai kuma na sake samu wata hajiya nan ita ma a gefe tana ta fama, tana ta fafutuka da lemu ne, abinci ne. Bari dai mu ji ita kuma yadda sallan ya gudana daga ɓangaren ta.
To alhamdulillah. Abdulrahman, sai mu ce sallah Allah ya maimaita mana, sallah ya yi daɗi.
Na'am.
An yi azumi lafiya, an ƙare lafiya, Silvi. Yes, so.
No, sorry, sorry, sorry.
So it's all right. Mun yi azumi kwana ɗaɗɗaya har 29 kuma mun gama lafiya, sai mu ce Allah ya maimaita mana, Allah ya sa ibadunmu kuma karɓaɓɓu ne.
Abdurrahman, za mu ji yadda wannan sallah ya gudana daga ɓangaren ka.
Abdurrahim, barkanmu, barkanmu da sallah. barka da sallah.
Yawwa, to na ganka dai ga abubuwa ba dama.
Ka dai gan mu ga mu Sosai ma mun sha gara kuma Allah maimaita mana kuma ya karɓi ayyukanmu, ibadanmu da muka yi.
To a gefe mun samu Muhammad Awal Balarabe. Wani zai ce kwanaki 20 da suka gabata iya wannan lokacin kamar murmushi da wasu abubuwa suna karanci a fuskar mutane haka nan, amma yau dai ya yi arha.
Eh to, ka san mutane idan musamman ma dai mutum a Afirka yake ba zai iya gane wannan yanayi wanda za ka yi awa 18 zuwa 19 kana azumi ba. Kaga daga ƙarfe 3 na asuba zan ce ne ko na dare har zuwa ƙarfe 10 na dare sannan tukuna a yi buɗe baki. Kaga cewar wannan ɗin kuma ga aiki da za ka tsaya ka yi na awa 8 a rana, sannan ga wasu abubuwa na iyali da sauransu hakan nan.
Alhamdulillah, a gaskiya abin ya bani sha'awa. Da na ci tuwon shinkafa, miyar kuɓewa, har ma na zarce na ingausa da taushe da zanzulama.
To wanne daga ciki daman kike kewa tun barinki Najeriya?
Duka.
Duka. Na yi muku arba da wata ɗaya daga cikin fitattun waɗanda kuke ji muryoyinsu a sashen Hausa. Daga ji kun tabbata lallai muryarta ya sauya daga lokacin da watakila ake azumi yadda kuke jin muryarta a rediyo. To a yanzu za ta gaya mana dalili me yasa muryarta ya daban da a wancan lokaci.
Annashuwa da kuma alfarma da ke cikin wannan wata, na wannan wata dai da muka kammala, an yi azumi, an yi ibada lafiya, kuma yau muna bikin Murnan sallah. Duk da cewa ba ma gida, muna jin daɗi domin ga tuwo, ga miya, ga komai da komai da ya wadata.
Saboda haka dai Daga yanzu dai muryanki za su mu ji da ƙarfin gaske.
Ai yanzu a dakace ni nan da 'yan mintuna.
Wasu 'yan Mintuna kaɗan. To masha Allah.
Zan buɗe wuta.
To sai mun ji ki. Alo. To ga wani, bari mu ji, shi ma ɗaya ne daga cikin baƙinmu da suka halarci wannan liyafa ta barka da sallah. Gaya mana sunanka, daga inda ka fito.
Na?
Eh.
Sunana Abubakar ne, daga Kamaru na zo.
To yaya sallah?
A sallah alhamdulillah.
Ka ci abinci daban-daban?
A ba Abinci ya haɗu ai.
To.
Mun samu mun ci irin abincin da na jima ban ci ba, yau da shi na zo na samu na ci.
Mun gaya muku cewar akwai shugaban gidan rediyon Kano, Umar Sa'id Tudun Wada. Kuma tunda da yanzu an yi arba da abinci daban-daban, yanzu zai gaya mana yadda ya ji.
Na yi farin ciki kuma na yi sha'awa ƙwarai da gaske yadda sashen Hausa na Deutsche Welle nan suke haɗa kai a zo a yi bikin sallar nan, a ci tuwon sallah kamar kana gida. Mutane da yawa sun min jaje cewa bana ba zan ci tuwon sallah ba, to na ci.
To kamar za su yi mamaki su ce anya an samu nau'ukan abincin gida?
Ai ba shi da wani bambanci. Ba shi da wani bambanci da abincin gida, tunda na ci tuwo, na ci waina. Dama kuma ko a gidan ne abin da zaka ci kenan. Kuma gashi kowa ya caɓa ado kamar yadda aka saba a ci ado a tafi masallacin Idi.
To lallai dai muna masu kallon mu barka da sallah. Kuma alhamdulillah ga mu a nan sashen Hausa.
Malmala nawa kai?
To na farko dai na ci tuwo. Daga baya da na ƙare sai na koma ashe, sai bayan na ƙare na cinye sai na ga ashe akwai sakwara.
To.
Sai na ce to kenan ba a yi ba.
Ka bar wancan kenan.
Yanzu he bayan wancan da na cinye da na ga akwai sakwara, sai na ce a wancan ban na so.
To kar dai ka manta ko in kana labarai ko wani abu, saboda Shamsiyya ce ita ma za mu ji geji nawa ta ɗau wannan. Za mu ji daga nata ɓangaren. Malama, gaya mana da kika yi bikin sallar ki.
Malam Abdurrahim, bana ce na yi geji ba, har yanzu dai da saura. Domin na ɗan bar ɓangare ɗaya ne, akwai ɓangarori guda biyu.
To ga nan Fatima, ya kura, ya kura kike?
Eh, Falmata ko ka ce ya kura Ko Binto duka.
ko Binto. Yarinya ɗaya mai suna 10.
Eh.
To, gaya mana, wannan karon baki sallah a Maiduguri ba.
Kai, ka bari, amma ga nan a cikin masu jajayen kunnuwa, amma dai ka ga ga dukan alamu kai ina ji ne kamar ina sallah a Maiduguri.
cikin masu jajayen kunnuwa kika Saboda?
Saboda na ɗaya na yi shiga irin ta 'yan Maiduguri, su kansu in suka ganni sun san cewa
Wato wannan shiga ce irin ta 'yan Maiduguri.
Yauwa, eh, gaskiya na ji daɗin yin sallah a nan. Na ga yadda aka halarci taron sallan Idi, mutane da yawa sosai, an yi tururuwa, an yi sallar Idi.
Gaya mana abin da ya fi baki sha'awa, jama'a da aka gani a masallacin Idi ko ko nau'ukan abinci daban-daban da kika yi arba da shi ranar sallah?
Gaskiya na yi arba da nau'ukan abinci.
Lalle daga jin dariya kun san lallai shi ma ya ɗebi girki ƙwarai da gaske. Zai kuma gaya mana yadda watakila ya ji wannan sallah. Malam, ya kaga bukukuwan sallan bana?
To, ga abubuwan abinci da yawa, shine ya birge ni sosai.
Wanne abinci ya fi burge ka sosai?
Duka.
Duka, ga shinkafa, ga waina.
Ga shinkafa, ga waina, ga salak, ga doya.
To me za ka ce masu sauraro da suka yi sallah sassa daban-daban?
To ina fatan su duka masu sauraro za su yi bikin sallah cikin koshin lafiya. Allah ya maimaita mana.
To mun gode sosai da sosai.
To, madalla.